والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 16 ga watan Jumada Saniya, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Kamar kullum za mu ɗora kan karatunmu na Sahih Bukhari a cikin wannan littafi mai albarka na Sahih Bukhari, wanda muke gabata wannan masallaci na Usman bin Affan, Kofar Gadon Kano, Nigeria. Za mu tashi a kitabu tafsir, tafsir Suratul Layl. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ita ce sura ta 92 a jerin surorin Alƙur'ani, Suratul Layl idha yaghsha, wal layli idha yaghsha, wal layli idha yaghsha, wan nahari idha tajalla. Malam ya ce وقال ابن عباس رضي الله عنه بالحسنى بالخلف. وقال مجاهد تردى مات، وتلظى توجه. وقرأ عبيد بن عمير تتلظى maimakon تلظى. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى zuwa ƙarshe. Ibn Abbas ya ce ita a cikin wallaili Allah ya ambaci bil husna wa saddaqa bil husna ko wa kazzaba bil husna afwan. Wato bai yadda ba, kafiri bai yadda ba Allah Tabaraka wa ta'ala zai mayar masa da abin da ya ciyar a duniya za a biya shi, shine bil khalaf. Duk abin da ka ciyar bil khalaf, Allah zai maye maka, ya maida maka. To bai yadda da haka ba. Arni kafiri baya yadda cewa ai akwai kiyamar da in ya ba da abu Allah zai biya shi. Musulmi ne ya yadda cewa idan ya ba da wani abu a nan duniya to za a biya shi a lahira. Mun yadda da wannan. Wallail aya ce, sura ce ta Makka, ayoyinta 21, ayoyinta 21, kuma ta yi bayani akan sifa ta kafirai dan musulmi kada ya yi koyi da sifarsu. Shine wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu idha taradda. Dukiyar da ya tara a duniya ba za ta yi masa amfanin komai ba in ya koma lahira. Amma shi musulmi in ya ciyar da dukiyarsa a nan duniya to zai same ta a lahira. To ka yadda da wannan ɗin, dan lokacin da ka zo ɗauka kana bayarwa to ka tuna cewa ba ka bayar ba ne haka kawai, za ka ɗauka a can don ka samu ƙarfin gwiwan bayarwa. Amma wanda yana ganin ya bayar kawai ya bayar shi kenan. Yanzu ko kafirai da suke taimakawa ɗinnan, za ga akwai kafiran da suna taimakawa, ba wai suna taimakawa ne dan alahira fa Allah ya biya su ba. A'a, wani ma kafirin bai ma yadda akwai Allah ba, kawai shi yana ganin kawai dan adam wata halitta ce tana buƙatar taimako, kawai bari ya taimaka, ko a yabe shi a duniya kawai a ce ai shi mai taimako ne, ko a bashi wani kambe, ko a girmama shi, ko a faɗe shi, a yaɗa shi cewa shi mai ne. Amma ba wai Wai suna ciyarwa ne wai dan saboda wai in Allah ya tada alkiyama wai zai biya su ba ne. To ai ba su yadda da kiyaman ba. Musulmi shine yake ciyarwa, yake bayarwa saboda yana tunanin Allah zai biya shi. To mu dama musulmi ai addinin mu gaba ɗaya dama yana kan gaibu ne. Alladhina yu'minuna bil ghaib. Yanzu wannan sallar da muka yi ta yanzu, mun zo cikin sanyi, cikin kaza, cikin kaza, amma muna tsammanin za mu sami ladan a kiyama ne. Mu ba mu ɗauka muna aikin banza ba ne, mun san Allah zai biya mu. Duk abin da musulmi yayi yana tunanin za a biya shi. Kuma summa yujzahu aljaza al-awfa, Allah zai mai sakayya, sakayya, cikakken sakayya. Allah sa kun gane. To shine bil khalab. An gane al khalab din ko? Khalab na mayewa na dukiya. Ko duk abin da kai dan yi wa Allah da cewa Allah zai maye maka ya biya ka da'ad da kai zai biya ka. To shi kafiri bai yadda ba. Sai kalmar taradda, wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Taradda mata, dukiyar kafiri ba za ta yi masa amfani ba idan ya mutu. Kamar yaya ba za ta yi masa amfani ba idan ya mutu? Don duk abin da ya kashe bai yadda cewa in ya mutu za a biya shi ba. Ɗaya, ba za ta yi masa amfani ba dukiyarsa idan ya mutu, idan yana tunanin zai iya ba da dukiyarsa ya hana Allah ya masa azaba ya biya, kamar yadda a nan duniya yana iya amfani da kuɗinsa ya hana a yi masa wata azaba. To wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, idan ya mutu a lahira to dukiyarsa ba za ta iya kare shi ta hana shi a yi masa azabar komai ba, dan ba a mu'amala da kuɗi ko dala ko wani abu a lahira. Mu'amala ne ake da mala'iku da Ubangiji da umarnin da Allah zai ce su yi kawai. To idan wani yana tunanin saboda ya tara wani abun duniya, wannan abun duniya zai masa amfani a lahira ya hana Allah ya yi masa abin da ya tsara zai masa saboda saƙon da ya yi, to ya kai kansa ya baro ya kuma cutar da kanshi. Kawai Allah zai maka rahama da jin kai ne idan ka bi shi, amma bai da buƙatar wani kuɗinka ko wani abu da zaka ba wa mala'ikunsa. Kuma yana nuna mana ashe za a mutu ne, shine taradda. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, ashe mutum zai mutu, zai juya. Kana iya cewa taradda, taradda fi hufratil qabri, idan aka juyar da mutum a cikin ramin kabari, wannan rami mara daɗin gani, wannan rami mara daɗin sha'ani, wannan rami mai matsi. Allah ya kai mana afuwa ka ya rabbal alamin. Duk abin da ke cikin duniya malam, duk ni'ima, duk yalwa, duk daɗin da kake ji malam, idan ka tuna cewa za ka mutu kuma za a jefa ka a wannan rami na kabari, komai sai ka ji ba daɗi wallahi. Kuma babu, wato baka da wani gata, baka da wani gata. Kuma ba a cewa wai dan saboda kai mai imani ne, tsabar biyayya ga Allah, kai ba za a saka a kabari ba. Tunda waɗanda suka fi kowa su ne annabawa, su ma duk a sa su a kabari. To duk abin da kake jin Allah ya maka a nan duniya, duk abin da kake jin ka same shi a wannan duniyar, in ka tuna cewa akwai wata rayuwa da za ka yi a wannan matsatsen wuri, sai ka ji ba daɗi. Kama me magani? Mutum ya aiki mai kyau. Idan mutum ya aiki mai kyau, idan mutum ya aiki mai kyau, Ba zai ga matsin kabarin ba, ba zai ji matsin kabarin ba. Kabarin zai masa faɗi fiye da gidansa, fiye da unguwarsa, fiye da garinsa. Wuri ne na walwala da shakata, babu matsi kwata-kwata. Allah shi ya san yadda zai ya faɗaɗa masa idan ya bi Allah, ya yi haƙuri. Don bin Allah sai an yi haƙuri. Ya haka jama'a, kowa ya taimaki kansa. Kowa ya taimaki kansa, kowa ya yi wa kansa shirin wannan zaman. Kuma ba ƙarya ba ne. Ina babanka, ina mahaifiyarka, ina kakanka, ina malaminka, ina maƙocinka, ina abokinka, ina matarka, ina wanda kuke zama tare da shi wuri guda, yana ina? Ya tafi wannan wurin. Wallahi kai ma sai ka tafi. Wallahi ya rage gare ka kai shiri ka tafi a shirye, ko kuma kai sakaci ka ta wasa. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dukiyarsa ba za ta yi masa amfani ba idza taradda fi jahannama, maka sa shi a cikin jahannama. Sai kalmar talazza, wuta mai horuwa. Talazza, laza, wuta ce mai ruruwa, mai horuwa. Wa qara Ubayd bin Umair tatalazza, mai kwan talazza, shi kuma a kira'arsa tatalazza, duk dai abu ɗaya ne, wuta mai horuwa. Wannan babu wannan hari idza tajalla, wallaili idza yaksha, wannan hari idza tajalla, wama khalaqa adh-dhakara wal unsa, inna sa'yakum lashatta, fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, وما يغني عنه ماله إذا تردى، إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى، فأنذرتكم نارا تلظى، كوكما فأنذرتكم نارا تتلظى. To me ake nufi da wannan hari idza tajalla? Allah ya yi rantsuwa na farko da wallaili idza yansha, lokacin da dare ya lulluɓe ɗin nan, gari ya duhu, magariba ta yi, dare ya lulluɓe, to Allah yana rantsuwa da wannan abu. Kullum sai ya faru, yau ma zai yi. Kullum sai dare ya kori rana, kuma rana za ta kori dare. Yanzu haka ga rana nan tana nan tana gudu, tana koran dare, dare yana tafiya, dare zai bata wuri, za ta zo nan ɗin za ga haske. Kana zaune a nan za ga hasken rana yanzu ya zo nan. Yanzu na bai ishe ka aya? Wanda ya yi wannan abun tun da aka yi duniya, kullum ya zo ya tafi, ya zo ya tafi, shikenan kawai ka ci moriyar wannan abun a banza. Kuma kai baka yadda akwai wani mahalicci mai yin abin da ya ga dama ba. Ga ayoyi nan. Allah ce ayoyi nawa ne fi samawati wal ard, a cikin samai da ƙasai, tamurruna alaiha, kuna shuɗewa, kuna wucewa, kuna gani, amma ba kwa wa'astuwa. To Allah yana rantsuwa da rana da yini kenan, idza tajalla ai idza zahara, idan yini ya bayyana. Idza zahara bi zawali zulmatil layli kenan, idan yini ya bayyana da bayyanan duhun dare. قال حدثنا قبيصة ابن عقبة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة قال دخلت في نفر من أصحاب عبد الله الشام فسمع بنا أبو الدرداء فأتانا فقال أفيكم من يقرأ؟ أفيكم من يقرأ؟
Fa qulna na'am. Qala fa ayyukum, wane ne kenan? Iqra. Fa asharu ilayya, ko fa ayyukum yaqra. Fa asharu ilayya fa qala iqra. Wa qara'tu wat-tin wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal-untha. Qala anta sami'taha min fi sahibika, min fi sahibik? Qultu na'am. Qala wa ana sami'tuha min fi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa haula'i ya'tuna alaina, zuwa ƙarshen hadisi. Qabisa ibn Uqba shine As-Suwa'i Al-Amiri. Qabisa ibn Uqba As-Suwa'i Al-Amiri malami ne na Imam Bukhari. Shi kuma da malamin sa Sufyan, Sufyan a nan Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq As-Sauri, Sufyan As-Sauri, daga Amash shine Suleiman, daga Ibrahim wannan tabi'i Ibrahim an-Nakhai, daga Alqama shine Alqama ibn Qais. Yace na shiga cikin mutane cikin almajiran Abdullahi ibn Mas'ud a Sham. Na shiga cikin almajiran Abdullahi ibn Mas'ud a ƙasar Sham. Sai Abu Darda ya ji labarinmu, ya ji ɗuriyarmu. Abu Darda shine Uwaimir ibn Malik, mijin Ummu Darda'i. Fata na sai zo mana. Faƙala sai ce afikum man yaqra? Sai tambaya, a cikinku akwai wanda yake makarancin Alƙur'ani ne? Afikum, a cikinku akwai wanda yake makarancin Ƙur'ani? Faƙula na, muka ce ƙwarai kuwa. Sai ce fa ayyukum aqra, fa ayyukum aqra'u, yani fa ayyukum ahfazu, wa yafi kowa hadda a cikin ku? Kun ga wannan yana nuna tun a can din ma wanda yake da hadda ta Alƙur'ani darajarsa ba iri ɗaya ba ne da wanda bai haddace ba. Wannan kuma daraja ce Allah ya ba ahlul Qur'an. Yasa in baka samu ba kai ƙoƙari ɗanka ya samu, saboda ka shuka alheri a cikin zuri'arka. Idan kuma lokaci bai ƙure maka ba, kai ƙoƙari ka samu don ka samu wannan falala. Dan su ma da ta Alƙur'ani ko a kiyama an tashi alƙiyama matsayinsu daban ne, su suna daman Allah ne. Inna la yaminir Rahman. Eh, a to ai daman dole malam, saboda rayuwarsu sun kare kullum abin da suke ta bibiya kenan. Mai Ƙur'ani baya zama haka yi, kullum sai yayi. To shine Allah zai masa sakayya da shi. Kuma ku lura malam, duk wanda yake bibiya Alƙur'ani ya mai da shi wurin sai yana karanta shi, in Allah ya so yadda, insha Allah, in Allah ya so yadda, to har mutuwarsa za ka ga da Ƙur'ani nan zai kammala. Sai dai wanda aka yi ƙarya aka ce mai son Ƙur'ani ne, ma'abucin Ƙur'ani ne, kuma Allah ya bayyana ya ƙare da wani abu. Amma in dai mai Ƙur'anin ne da gaske, to Allah yana girmama ahlul Qur'ani da mutuwa akan Alƙur'ani. Ka gane me ake nufi da mutuwa akan Ƙur'ani? Su mutu dab da za su mutu, sai ga wannan Ƙur'anin shine sha'anin da suka yi, sai Allah ya ɗauki ransu. Wani mutum wata rana mun taɓa addu'a da shi a wata ƙasa, ya ce malam, Allah ya rufa mana asiri, amma ina da damuwa. Na ce mai damuwa kai? Ce wallahi malam, mahaifina, gidanmu gidan arziki ne. Ya ce shi ma mai arziki ne, Allah ya gadan masa da ubansa, ya gaji ubansa a arziki, duk 'ya'yansu sun gaji ubansa arziki. Ya ce yana da gidaje a ƙasa kaza, ƙasa kaza. Ya ce amma akwai abin da Allah bai ba su ba na ubansu. Na ce me? Ya ce ban san me ya faru ba, Allah bai ba mu Qur'ani irin yadda ya ba wa babanmu ba. Yace amma ya tara mana duniya kam tabbas. Yace wannan abun sai idame ni in na tuno, sai na ga duk abu na arziki mun samu, har muna nema mu kuma mahaifin namu, amma kuma Qur'anin bai bamu ba. Yace kuma ina tuna lokacin da mahaifina yake gaya mini muna yara, yace kar ku ruɗu da wannan dukiyar da Allah ya bani, ku riƙe wannan Qur'anin shine yafi dawwama yafi tabbata. Wannan kuɗi dukiya mai ƙarewa ce. Yace wallahi malam yana gaya mana muna ji, mu dai bamu ce a'a ba, amma fa mun mai da hankali aka neman dukiyar, sai Allah ya jarabe mu ya tara mana dukiyar, Qur'anin kuma ya ɗauke shi. Yace malam mahaifinmu ɗan kasuwa ne na gaske, tun lokacin 'yan kasuwa daga arewa suna ɗora gyaɗa a jirgin ƙasa daga Kano a tafi Lagos, a yi satuttuka, irin tsohon jirgin ƙasa na daɗin nan mai gawayi. Ya ce da kuma mu ɗauka a ɗiba ko a ɗauka daga nan a kai South Africa ko West Africa ko can ƙasashe da ake kaiwa. Sannan ya ce in an gama sishin ɗan gyaɗa kuma su ta ɗiban shanu, a loda shanu a jirage jirgin ƙasa. Ya ce babanmu attajiri ne. Ya ce amma abin mamaki ya gaya mana cewa, ya ce wallahi sun zo tafiyan nan ya loda kayansa na kasuwanci, yana zama a cikin jirgin nan abin da yake tafiya Ƙur'ani, ita murajiya Ƙur'ani. In an sauka kasuwa sai ya dakatar da karatu, sai a je a yi hada-hadar kasuwanci, ya haɗa kuɗaɗensa, sai ya daɗa siyo wani kayan a Lagos wanda ake buƙata a arewa, sai ilodo a jirgi, sai ya daɗa hawa ita karatun Ƙur'ani, ya sauke haka. Ya ce in West Africa ko South Africa zai tafi shi ma haka. Ya ce tsohon nan haka yake. Wurin sai ce bari nuna maka wani abu da Allah ya masa. Ya ce ka gan shi nan malam? Na ga hotonsa yana ta karatun Ƙur'ani, tsoho dattijo. Ya ce ya daina kasuwancin shekaru, duk harkar kuɗin gaba ɗaya mun dawo mun karɓe ta. Kuɗi ma yanzu na hidimar gida duk mu yayansa muke, amma kuma ka duba bai daina Ƙur'anin ba. Sai ce wannan ka gan shi nan, a wannan washe garin zai mutu ne, sai gashi yana zaune a kan gadonsa yana ta karatun Ƙur'ani. Ya ce wannan kaga wannan ya yi sauka ne jiya, ya yi sauka, ya tara jikokinsa aka raba musu alawa, aka raba musu, aka yi sadaka. Daman dai in mutum duk lokacin da mutum ya sauka Ƙur'ani to ana so ya ɗan yi sadaka ya addu'a. Ya ce to duk lokacin da ya sauka sai ya yi sadaka a gidanmu, a dafa abinci a raba wa maƙota, kawai da mun ga ana fitar da abinci mun san baba ya yi sauka ne. Ya ce to ya gama yin wannan saukar, kurin washe gari ya ɗora, haka yake yana gama sauka washe gari zai ɗora sabo. Ya ce malam tsohon nan yana da kuɗi na fitar hankali, amma yanzu ba kuɗin bane a gabansa, Ƙur'ani ne. Ya ce wallahi al'azim malam yana karatun Ƙur'anin nan ya mutu. Ya ce kuma ni Allah ya taimake ni na shigo haka kurin sai na ce bari ɗau hotonsa. Na ɗauki hotonsa, ashe numfashinsa na ƙarshe ne, yana karatun Ƙur'ani ya mutu. Kawai sai dai aka zo ga ya tsaya. Dubai da Allah ya haɗa masa rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Da haka shi karatun Qur'ani da kake gani wallahi alheri ne, wallahi alheri ne, albarka ne malam. Kar wani yi wasa da shi. Me yayi bakin ciki lokacin damuwa kenan, mai ɗaukaka wanda ba a san shi ba, kuma jagora da zai kai ka gidan aljanna. Su iyayenmu magabata su sun san wannan falala, Allah kuma ya taimake su da shi. To shi kaɗai ƙur'anin nan in ka riƙe wallahi sai zama dalilin shiganka aljanna, dalilin ila aljanna. Shi yasa duk inda za ka yi, in dai da dama, kakka bari rauni ya same ka baka haddace shi ba, ka matsanta wa kanka. Dama duniya ma in za ka neme ta an ce ka sha wahala, da ka takura wa kanka, musamman yara ƙanana wanda Allah ya ba ku lokaci ya ba ku dama. Duk yaron da bai yi karatu yana yaro ba, wallahi sai ya ci yatsa.
Wallahi sai ya yi kwafa, sai ya ci ziyada, saboda shagali da sha'anin duniya zai zo lulluɓe ka, ka rasa lokaci. Wallahi yanzu ni da kuke gani na ina zaune a nan gurin a cikin gajiya, a takure nake zaune a gurin nan, saboda lamura sun mun yawa. Kuna kashe wutan nan da kun bani dama minti ɗaya biyu, wallahi za ku dina ina mun shari fa, bacci ya ɗauke ni. Wallahi a nan yanzu nan na kwanta, wallahi zan iya bacci saboda gajiya, uzurori daga wannan sai wannan, larurori. To yaya in mutum bai tsaya ya karatun nan yana yaro ba, yanzu zai neme shi, ai ba zai samu ba. A'a, ku yi amfani da damar da ku samu, ai haƙuri a ta niƙa shi. Wallahi babu asara cikin karatun Qur'ani, kuma babu asara. Yaro kar ka ɗiga mai kafa akan karatun Qur'ani, takure shi, zai maka addu'a nan gaba. Ka matsanta wa yaro ya karatu, ran da kake kabari zai addu'a ce babana Allah ya mai albarka, ya taimake ni. Akwai mutumin da ya zo ya ce mini ba tarbiya, ya ce ba malam, ai ya ce iyayen mu sun cuce mu malam. Na ce kai, a'udhu billahi. Ya ce iyayen mu sun cuce mu. Ce me faru? Ya ce ba malam, ka duba yara ƙanana suna ta karatu. Na ɗaya ne ce, na ce to ni nawa uban a lokacin da ni nake yaron yana ina? Uban fa ya tafi yana kabari. Ya ce gashi yanzu shagali ya mun yawa, ina so in koma baya karatun bai zai yiwu ba. Yana da awar ubansa ya cuce shi. Ba daidai yayi ba, kuskure. Ba mamaki shi din shaidani ne ai yana yaro. Ba mamaki uban ya yi yaƙi yayi. Ya san akwai yara shaidanu. Eh, akwai yaron da in ka ce yayi zai yi. Akwai yaron da kuma a dole yake. Akwai yaron da sai ya ga wuta shi kuma in ya ji bala'i to shine zai yi, amma dan Allah bai zai yi ba. To duk hanyar da za a yi dan a sa su dan saboda su samu alheri, kuma ko ba komai ka shuka alheri a zuri'arka. Eh, ka ba sadaka jariya. Duk wanda ka koya Qur'ani, ka sa yi Qur'ani, duk radda i karanta kana kabari, ko yana so ko baya so, sai an kai maka lada. Ai ƙwarai ko da gaske. Ai ko shawara ka ba mutum ka ce karanta Qur'ani, ya ɗauki shawarar nan, balantana kai ne ka jagorance shi ya karanta ya iya. Ai duk radda i tilawa da ladansa, kai ma da naka. Kawai wai iyaye wai wannan zamanin wai sai mutum ya bar yaron sa ya lalace, wai gata. Kana nuna yaro gata, me zai maka? Ka gaya mun me yaron zai maka? Waɗannan yaran na zamanin me zai ma? Yana girma da ya shiga jami'a, balaga, ya auren sa, ya rabu da kai, yana ta kan gidansa ne da matarsa, tuntuni ya zubar da kai. Amma ka takure shi aikin alherin da in yayi duk abin da ya kana da lada. Ko bai sai maka kaza ba ka tsufa, ai yayi karatu ka samu lada. Kwata kwata maganan ka nuna kana son yaro, kana ƙaunar sa, ka bar shi ya huta. Hutu a wannan duniyar daman gidan hutu ne. Ka bar shi ya huta, ya je ya kama wata hanyar ta banza, ai ya je gayyato maka bala'i, ya sa maka kamasho na zunubi, kullum ya aikata barna ana kai maka. Kula da kyau. Waye yake ya fi kowa karatun Qur'ani a cikin ku? Alƙama ya ce fa asharu ilayya, sai suka nuno ni. Faƙala, sai ya ce iqra, yi karatu. Su haka suke su sabai mana kurin in akwai makaranci sai a ce mana yi mana karatu, ga yi mana karatu, wani ya iya yi mana karatu, waye yake karatu a cikin ku, waye ƙari'i, wani karanta mana kawai, sai kowa ya shiru a ta saurara, saboda ai maganar Allah ne. Na'am. Yace na kama karatu, ya ce da na jawo sai na kamo wallaili idza yaghsha. Da ya zo buga misali na karatun sai karanto wannan sura da muke karanta, annan har idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal unsa, har zuwa ƙarshe. Shine dalilin da yasa Imam al-Bukhari ya kawo mana wannan hadisin a nan. Allah ya yi rantsuwa da halittar ɗa namiji da mace. Abu Darda ya ce, kai ka ji wannan karatun daga bakin malaminka ne? Samita min fi, min fi din ana nufin fi baki. Sahibik yana nufin Abdullahi bin Mas'ud. Ai min famihi, min fi, min famihi.
Qultu na'am, yace ƙwarai kuwa. Abu Darda ya ce to kali ba laifi, kai ka ji daga bakin Ibn Mas'ud ko? Wa ana sami'tuha min fiyyin nabi, ni kuma wannan wallaili idza yaksha ɗin daga bakin annabi na jita, daga bakin manzon Allah na jita sallallahu alaihi wasallam. Kaga kai ka ji daga Ibn Mas'ud ne, kuma na ji daga annabi. Kenan dai kowa da irin falala da Allah ya bashi. Yace kazalika, kamar haka, wa haula'i mutanen, yana nufin haula'i mutanen Sham kenan, ya atuna alaina, suna zuwa wajenmu, a suna koyan karatun Alƙur'ani, kuma suna cewa shi Ƙur'ani mutawatiri ne, da kuma faɗin Allah ma khalaqa zakar wal unsa, shi ma ya tabbata, ai ya tabbata. Babun wa ma khalaqa zakara wal unsa. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم قال قدم أصحاب عبد الله على أبي الدرداء فطلبهم فوجدهم فقال أيكم يقرأ على قراءة عبد الله؟ قال قلنا. قال فأيكم يحفظ؟ وأشاروا إلى علقمة. قال كيف سمعته يقرأ والليل إذا يغشى؟ قال علقمة والذكر والأنثى. قال أشهد أني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ هكذا، وهؤلاء يريدوني على أن أقرأ وما خلق الذكر والأنثى، والله لا أتابعهم. عمر ابن حفص malamin Imam Bukhari ne, ya ce babana ya ba mu hadisi ne Hafs bin Ghiyas, daga Ahmad shine Suleiman kamar yadda na gaya muku, daga Ibrahim shine Ibrahim an-Nakhai. Yace kadima ashabu Abdullah, almajiran Abdullahi ibn Mas'ud. Kullum a cikin hadisin an ce Abdullahi Abdullahi saboda girmansa da shahararsa kawai, in dai an ce Abdullahi to ana nufin Abdullahi dan Mas'ud ne. Dattijo bawan Allah, masha Allah, tara karatu da ilimi da fiqihu da Qur'ani. Ya shahara da ilimi, ba da kuɗi ya shahara ba. Ibn Mas'ud ya shahara da Qur'ani, ba da waƙa ya shahara ba, ba kuma da diwani ya shahara ba, da Qur'ani ya shahara. Shine abun alfahari, ba da diwani ba. Gane ko? Ai su ma Larabawa ne, ba sun iya larabcin ba ko ba su iya ba? Sun iya. Wani waƙe wani abu da kuma ma san annabi ne, ya sun fi kowa. Amma ka ji wani sahabi da ya cika da diwani waƙa? A'a. Ga Ƙur'ani nan shine babban gado da annabi ya bar mutane. Kar ka yadda a yaudare ka, a tashe ka daga kan hanyar daidai, a ɗora ka wani abu daban. Ka tsaya akan seti, ka riƙe gaskiya, ka huta. Wani ya yadda da kaza, ni kuma ban yadda da shi ba, to sai me? Ba shikenan ba? Waɗannan almajiran su ne Alƙama ibn Qais da Abdurrahman da Al-Aswad. Alƙama ibn Qais, Abdurrahman ibn Yazid da kuma Al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai. Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai da Al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai suka zo wajen Abu Darda'i. A wannan kisar hadisin ya zo da sura ta irsal. Menene surar irsal? Shi Ibrahimu Nakhai bai halarci kisar da ta faru ba. Ina fata ana fahimta. Sannan a riwayar da ta gabata ba a ce an Ibrahim an Alƙama ba. To amma wannan riwayar babu, an kore irsalin kamar yadda malaman suke bayani, Allah musu. Fa talabahum fa wajadahum, ya neme su ya same su, fa qala kai ku almajiran nan na Ibn Mas'ud, wane ne a cikin ku yake karatu irin na malamin sa? Wa yake karatun Qur'ani irin yadda malamin sa yake? Shine Ibn Mas'ud. Sai Alƙama sai ya daga ya ce kulluna, Mu dukkanmu da ka gan mu a nan gabaki ɗaya, kira'ar Ibn Mas'ud malamin mu ita muke yi. Saboda ƙarfin Abdullahi bin Mas'ud akan Qur'ani, akwai kira'arsa wanda ijiyo ta daga bakin Annabi. Da haka almajiransa ma haka haka suke yi, kuma za ku ji bambancin. Ya ce, to fa ayyukum yahfaz? Abu Darda ya ce, to a cikin ku wa ya fi kowa hadda? Kar ka manta, Abdullahi bin Mas'ud sahabi, Abu Darda ma sahabi, dukkan su manya-manyan sahabbai ne kuma sanannu. Da haka shi Abu Darda yana magana ne da almajiran abokinsa sahabi Abdullahi ibn Mas'ud. Wa sharu ila Alqama, sai suka yi nuni zuwa ga Alqama ibn Qais. Sai Abu Darda ya ce, kaifa samaitahu, yaya kaji malamin naka Ibn Mas'ud yana karatu, yana karanta wallaili idza yaghsha? Wannan ayar kawai yanzu muke magana akan ta, wallaili idza yaghsha, wannan surar kai. Alqama sai ce, ya karanta masa, ya karanta masa, ya ce wazzakar, azzakar wal unsa yake karantawa shi Ibn Mas'ud. Ok, azzakar wal unsa, ba wa ma khalaqa azzakar wal unsa ba. Kun gane bambancin? Yanzu mu yadda muka hada shi a cikin Qur'anin mu, wallaili idza sha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa azzakar wal unsa, wa ma khalaqa azzakar wal unsa, shi muka saba, shi muka sani. To su ma a cikin sabon akwai masu karanta haka, amma shi Abdullahi bin Mas'ud idan ya zo da almajiransa ya koya musu wallaili idza yaksha wan nahari idza tajalla wa dhakar wal unsa yake karanta, baya cewa wa ma khalaqa dhakara wal unsa, yana share wa ma khalaqa. Yanzu wannan an dawo cikin qira'at kenan, riwaya. Sai almajirinsa Alƙama ya ce azzakar wal unsa. Sai Abu Darda ya ce, yawwa, ishhadu, to jama'a ku zama shaida, ko ishhad, ka shaida Alƙama, ni ma Abu Darda anni sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqra'u hakaza, ni ma daga bakin Annabi yadda na ruwaito, Annabi ce ake azzakar wal unsa, wal layli idha yaksha wan nahari idha tajalla, azzakar wal unsa, babu wa ma khalaqa azzakara wal unsa, babu wa ma khalaqa. Ni ma haka nace, kai ma haka ji malamin ka Ibnu Mas'ud ya ce, ni ma haka yake karanta. To kenan akwai qira'a ta me azzakar wal unsa kawai, ba wa ma khalaqa ba. Yace wa haula'i, ga waɗannan mutanen Sham yau kuma ga sunan yuriduni, suna so na wai, ma'ana yuriduna ni kenan, shine yuriduni, suna so sun zo wajena karatu, suna so wai in karanta musu wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Wallahi la utabi'un, wallahi ba zan bi su ba. Ga abin da na je daga bakin Annabi, yanzu in karanta wani abu daban. Kun gane wannan me yake nunawa? Sahabbai duk abin da suka ji Annabi ya faɗa shi suke riƙo shi. To wannan shine rayuwa mai kyau. In ka ji an ce Ahlus sunna, to ma'ana Ahlus sunna kenan alladhi yatamassaku bi sunnatin nabiy, wanda yake riko da sunna Annabi, ya riƙe gam, addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Ku riko da haƙwaran ku masu ƙarfi, kar ku zo da sababbin abubuwa. Yanzu wannan fa, na'am, Annabi ya koyar da wa ma khalaqa zakar wal unsa, kuma ya karantar da wa zakara wal unsa, amma kowa ya riƙe me ya ji. Kai yanzu sai sunna ta zo maka, sai a zo a baka mafarki, a tashe ka daga kan sunna saboda baka da wayo. Hadisin Annabi ya tabbata, ana ce ma haddasana haddasana, sai wani ya tashe ka ya hana ka bin hadisi, ya dora ka akan wani surutun banza, saboda ya mai da kwakwalwarka ta majina ce. Ya za ka watsar da sunna? To ka ji masu aiki da hadisin da gaske, ba masu yakar hadisi ba, ba masu faɗa da hadisi ba. Wannan suka riƙe suka rabauta, kuma yau Allah ya sa albarka cikin maganar su, yau shekara 1000 ko sama da haka, ɗaruruka, Gashi maganar da suka faɗa dai ana ta maimaita, kuma har Allah ya tashi kiyama in dai za a yi karatu to sai an faɗi maganar su. Amma duk wanda ya kama wani ba annabi ba zai gama hayaniyarsa dai, yana mutuwa zancensa ya ƙare. Sai dai an zo buga misalin mutanen banza a ce akwai wani, amma ba dai a tsare ambatonsa ba. Ai shi annabi darajarsa, ai kimar manzon Allah, ɗaukaka manzon Allah ta sa duk wanda ya raɓe shi sai ya samu hasken sa ai. Ko ba gane ba ne kai? Duk wanda ya raɓi manzon Allah sai ya samu hasken sa. Duk wanda yake yakar maganganun manzon Allah wallahi bai da albarka, kuma bai zai taɓa yin albarka ba. Kuma ku ba shi lokaci. Ku riƙe wannan fa. Irin waɗannan maganganun suna da tsada a irin wannan lokaci. Ku riƙe sosai. Addu alaiha. Hadisai ne, ku riƙe su da gam. In za ka riƙe abu baka so balle, in ka riƙe shi haka gam sai dai a ja kanka. Kamar annabi yana nuna mana akwai lokacin da za a zo a raba ku da hadisan, a hana ku aiki da shi, a ƙaryata su, a nuna ba su isa ba, ba su kai ba. Suna ta faɗa da addini, suna ta turo wakilai, suna ta ba wasu kuɗi, amma ba kwa ganewa. Kuna ta bacci, kun rabkana, kun ruɗe. Suna ta ƙirƙiro abubuwa na fitina, suna dasa shi a cikin tarihi. Wai yau a Najeriya, wai yau a Najeriya wani ya iya buɗe baki ya ce wai dole Shehu Usman Dan Fodiyo da a wanda ya da karantar da ya wai shine asalin ta'addanci. A tura a jarida, a yada, a tara wasu, wani yana bayani, ana ɗaukan hoto, tunda yanzu lokaci ne na ɗaukan hoto da yadawa. Tunda yanzu ana nema a yaƙi ta'addanci, to bari a faro daga asali. Su fara rugurguje karantarwar Shehu Usman ibn Fodiyo da addinin da ya kawo da duk yawon da ya na da'awa a nan arewa. Tunda ana so a yaƙi arewa ai, tunda arewa an ce kuna shari'a, akwai jihohinku masu shari'a. To genesis ɗin shari'a taku da addinin naku gaba ɗaya, tushen tarihin musuluncin na Shehu Usman ibn Fodiyo, daular daga can za a fara dukanta cewa ita ma ta'addanci ce. An yada a jarida, an rubuta, shi kenan yan zamani ce an kawo mana fitina, an yi kaza, an yi kaza. Abun bakin ciki mutum ya zo da sunan addini wai ya tafi wai wajen Kirista a coci fa a yi mai taro, wai da sunan musulunci yana taro, yana zargin musulmi, yana sukan yan uwansa musulmi, yana neman goyon bayan Kirista. Ana ta kashe ku, ana ta zubar da jini, ana ta kaza, ana ta kaza, wanda fa su ne suke kashe mutanen. Yanzu arnan Filato ya isa ya buɗe baki ya faɗi wani magana kan musulmin arewa, barnar da suka yi wa musulunci da musulmai? Tarihi ya manta ne, yana na rubuce ba. To yara matasa sai kun kula fa, al'amura sun canja, duniyar yanzu da wuri take canjawa, rapid change, nan da nan abubuwa suke canja. To kar ku bari a juya tarihi. Kuma lallai 'yan boko mu su tashi sai rubutu sosai, su isar da saƙo, duk abin da ake faɗa na faɗa da addini, amfani da zamani na yaƙar musulunci da musulmai, da koyarwa ta ƙwarai da aka samu zaman lafiya da ita da kwanciyar hankali. To kar ku bari a canja muku, a ɗora ku akan wani ra'ayi na banza, na hauka, saboda neman biyan buƙatar wani. Ku riƙe Ƙur'ani, ku riƙe sunna, ku karanta tarihi, babban tarihi, tarihin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tabi'ai, sai tabi'i tabi'in, duk wani mai daraja bai kai su ba. Ko baka ji ba? Duk wani mutum mai matsayi ba wanda ya kai su. Me yasa? Kai tsaye zan faɗa, saboda abokanan annabi ne. Su suka rayu da manzo Allah, suka aura masa, ya auri 'ya'yansu, suka rayu da shi, guminsu ya taɓa guminsa, suka ci abinci tare da shi, suka kwana tare, suka tashi tare.
Allah ya saukar da Qur'ani a kansu, ya fassara musu, ya yi musu bayani, suka ɗabbaka addini, aka kwafa, aka rubuta, aka ajiye, da shi yau muke bautar Allah. Babu wani mutum da zai zo daga baya a ce wai yana da wani daraja ko yana da wani matsayi ko yana da wani kima da ta kai farcen waɗannan mutanen, babu shi. Haka abun yake taras kamar rana a tsakiyar sama. Sai dai kawai in kai baka da basira, baka da ganewa, a raba ka da zahiri a ɗora ka akan mafarki. Yace wallahi ba zan bi su ba, ni annabi zan bi. Rantsuwarsa ba a banza ya ba. Abu Darda ya ce wallahi la utabi'uhum, wala ba zan bi su canja mini abin da annabi ya koyar da ni ba. To kai ma din ka zama hakan kake. Yace babu qaulihi fa amma man a'ta wattaqa. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن سعيد عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بقيع الغرقد في جنازة، فقال ما منكم من أحد إلا وقد كتب مقعده من الجنة ومقعده من النار. فقالوا يا رسول الله أفلا نتكل؟ فقال اعملوا فكل ميسر. ثم قرأ وأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى إلى قوله العسرى. أبو نعيم الفضل بن دكين kenan. Sufyan nan ibn Uyayna ne, ba Sufyan Sauri ba ne. Sulaiman al-Amashi ne Sulaiman daga Sa'ad bin Ubaida Abi Hamza kenan, daga Abi Abdurrahman As-Sulami, daga Aliyu, shine Aliyu ibn Abi Talib dai da aka sani. Yace muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a makabartar Baqiya, Baqi'ul Gharqadi. Baqi'ul Gharqadi makabarta ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Duk wanda aka binne shi a Baqi'a to Allah ya taimake shi, an binne shi tare da sahabbai da tabi'ai. Makabarta ne da ƙalla ka samu makabarta a duniya da ta fita manyan mutane a musulunci a cikinta. Allah ya mana arziki da kasancewa wannan wuri. Ka san shi kabari a karam kallon ita makabarta ana so koya in za a binne mutum a binne ka kusa da mutanen kirki. Duk inda kake kai wasiya, in akwai wata makabarta ta mutanen banza a unguwarku ko a garinku, ka ce kar a binne ka anan, ka rubuta ka ce ina so in dai na mutu a kai ni makabartar kaza. Inda hali ma akwai wasu mutanen arziki na kirki, ka ce inda wuri abin ne wuri kaza. Kamar yadda Umar ya gaya wa Aisha da ya zo zai rasu, ya ce ya ummul mu'minina, mata annabi, uwarmu, to Allah ina neman alfarma in Allah ya ɗauki raina abun ne ni kusa da annabi da abokina sayyidina Abubakar. Aka je ɗakin Aisha aka gaya mata, ta ce kash, Amirul Mu'minina ba zai turo mini buƙata na ƙi ba, amma an binne annabi a ɗakina ne mijina, kuma aka zo aka binne min babana a ɗakina Abubakar. Wurin da ya saura ɗin da na tanade shi ne wa kaina, ina so a ce yau Allah ya tashe ni ga manzon Allah, ga Abubakar, ga Aisha. To amma babu damuwa, a gaya masa an san hale masa wannan wuri na bar masa shi. In Allah ya riga shi, ya riga ni tafiya, a zo abu ne shi aure. Hakan aka yi. Allah ya ɗauki ran na Umar, na Aisha ta ba da wuri, aka zo aka binne shi. Ne yau in ka je ziyara zaka ce aka ce ma ga annabi a kwance a bayansa daidai kafafuwansa kuma an shimfiɗa Abubakar. Shi ma Umar a bayan Abubakar ɗin daidai kafafuwan Abubakar, kan Umar yana nan. Shine annabi sallallahu alaihi wasallama, Abubakar, Umar, har kiyama ta tashi tun musulmi. Amma kun san rashin albarka? Kun san rashin albarka? Yan shi'a sai zama a duniya ba wanda suke la'anta irin waɗannan mutane guda biyu, Abubakar Da Umar. 'Yan Shi'a. Yanzu waɗannan mutanen in ba mutanen kirki ba ne, ya aka yi Allah ya girmama su ya haɗa su a kusa da Annabi? Kuma wani abun ƙarya aka yi a rubuce, a rubuce gashi kuma a aikace. Yaya aka yi in Abubakar ba mutumin kirki ba ne? Yaya aka yi in Umar ba mutumin kirki ba ne? Allah ya haɗa su da Annabi. Anya kuwa wanda zai zagi Abubakar da Umar yana da albarka? To wannan ya ishe ka kaɗai ka gane addinin Shi'a na ɓata ne. Ku ta haƙuri, haka za mu yi, muna tafiya muna haskakawa, saboda mutane yau ba sa iya gane bayani sai an musu dalla-dalla. Sannan kuma Aisha a wajensu karuwa ce, wal iyazu billah, a wajensu zagi dan Shi'a ba matar da yake zagi a duniya irin matar Annabi Aisha, babu. Duk wata wacce za a zaga ta biyo bayan Aisha. Sannan kuma a addinin Shi'a duk wani wanda za su zaga namiji to biyo bayan Abubakar da Umar. To shi kuma Annabi aka tambaye shi hadisin Abdullahi dan Amru, a duniya wa ka fi so? Yace Abubakar. Kaji kuma ikon Allah. Su kuma yan Shi'a a duniya wa kuka fi ki? Abubakar. Aka ce a cikin mata fa? Yace Aisha. Su kuma yan Shi'a a duniya wa kuka fi tsana cikin mata? Suka ce Aisha. Ai an raba gari. Wai sai wani ya zo ya tambaye ka wai ya za a aure tsakanin dan Shi'a da Ahlus Sunna? Ai hanyar ma ba iri ɗaya ba ne. To kaga, to kun ga alaƙarsa da masu ƙaryata hadisi kenan. Shi ko mai ƙaryata hadisi sai zo ya ce hadisi ƙarya ne, wannan ƙarya ne. To kaga shi ma an taimake shi dan Shi'a, sai su ƙaryata wannan hadisan sai su wuce. Shi kuma Kirista fa me alaƙarsa da mai ƙaryata hadisi? Har da zai ɗauki certificate fa, certificate na yabo, ya kira wani malami wai cikin malaman addini, wai fa a bashi certificate wai ya iya wa'azi, saboda gaja ne shi, wai an bashi certificate na zaman lafiya, ya iya wa'azi. A baka cewa wai kai mai wa'azi mai daɗi, wa'azinsa mai, saboda me? Yana musu aiki, yana rugurguje addinin, aiki yake musu. Da haka ba su yi laifi ba sun bashi certificate. Ku je ku yi ta karɓar certificate, za ka ga certificate. Rashin albarka a zahiri malam tana bayyana, amma mutane sai ƙarancin ganewa. Ai abin a fili yake, kuna fahimta ko? To lalle sunna dai tana tare da abokanan gaba makiya sama da ƙasa. Can ana jifanta, can ana yaƙarta, can ana faɗa da ita. Yasa manzo Allah ya ce tamassaku biha, ku yi riko da ita, addu alaiha bin nawajiz, ku kama gagam, saboda za a zo a raba ku da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan shi ya ce muna bakiya. Aliyu yake cewa muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan makabarta ta Baqiul Gharqadi a Madina, fi janazatin, a jana'izar wani mutum da ba a faɗi sunansa ba. Yace sai Annabi ya gaya mana hadisi a makabartar, ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu min aljannati wa maq'aduhu min an-nar. Babu wani ɗaya a cikin ku, babu wani ɗaya a cikin ku face sai an rubuta wajen zamansa a gidan aljanna, kuma sai an rubuta kafin ya mutu, sai an rubuta wajen zamansa a wuta. Ya Rab, ya Rab, Allah karfa mana asiri. Ka san me hadisin yake nufi? Kowane mutum yana da gida guda biyu. Kowane mutum yana da darai ne. Annabi ya ce ina shaida muku babu wani a cikin ku face sai an rubuta ga wurin zamansa a gidan aljanna in yayi aikin aljanna, ga kuma gidansa an tanade shi a cikin wuta idan yayi aikin wuta. Babu takura, ba wanda zai takura wani, wani ya zo ana faɗa wani ya shiga gidan wani, babu. Ba wani ɗan wuta da zai zo ya ce wai ya je an rasa gurin zamansa. An tanada tuntunin. Allah ya shirya waɗannan gidajen guda biyu tuntunin. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana nufin wurin da zai zauna Gurin da zai tabbata ko a cikin wuta ko a cikin aljanna. Da haka kuma an ce waqad kutiba, an riga ma an rubuta. Suka ce, ah to ya Rasulullahi, in dai tun ma kafin mu mutu an riga an gama rubutawa, a falanar takilu, ai shikenan sai mu sakankance kawai, mu dogara, mu haƙuri da abin da aka rubuta a kanmu. Shine nattakilu, naq'udu ala kitabatina, mu zauna akan abin da aka rubuta mana kawai. Na atamidu ala kitabina, mu dogara akan abin da aka rubuta wanda Allah ya riga ya kaddara mana. Mu yi haƙuri kawai ya Rasulullah, tunda an riga an gama komai. A wata riwaya suka ce, to fa fimal amal, me amfanin aikin da za mu yi? Manzo Allah ce, ina, i'malu wa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Ku ta aiki, kar ku yadda ku sakaci ku zauna ba ku miƙe kafa. A'a, idan ka zauna ka miƙe kafa baka yi aiki ba kenan ka zaɓi wancan gidan. Haka ne? Ka iya yi sallah, ka iya kai azumi, ka iya kai imani, ka yi kaza, ka yi ittikali. To khalas, ka zaɓar wa kanka gida ɗaya kenan. Ku yi aiki. Kowane ɗaya a cikin ku an sauƙaƙa masa abin da aka halice shi don shi. Ga fashin baƙin hadisin malam. I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Ku ta aiki, kowane mutum za ga Allah ya sauƙaƙa masa abin da aka halicce shi don shi. Yadda bayani yake malam, idan kai ɗan aljanna ne, to Allah sai ga yana sauƙa maka aikin 'yan aljanna. Ka ta sallah, ka ta karatun Qur'ani, ka ta zikiri, ka ta ibada. Sai ga kana son Allah, kana son annabi, kana bin shari'a, kana ambaton Allah. Saboda abin da aka rubuta maka ɗin nan a littafin ka, kai dan aljanna ne, zaka kana ta ƙoƙarin sai ka cika wannan target din. Zaka ta aiki, kai ta aiki. To kaga shine sirrin da annabi ya ce ku yi aikin. Amma mutum ya ce, to ani tun da an riga an rubuta, in ni dan wuta ne an rubuta, amma dan aljanna ne an riga an rubuta, to sai ya daina yi. To kaga automatically ya zaɓar wa kansa mai gidan wuta. Yace gashi nan Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, wanda ya bayar, ya ji tsoron Allah kuma ya gaskata aljanna, fasanu yassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila, wanda iroya, wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata aljanna, bai yadda ba, fasanu yassiruhu lil usra, da sannu za mu sauƙaƙa masa usra, ƙunci, shine dai ya je ya ta aiki da zai shiga wuta. Kawai yanzu kaga abin ya bayyana, duk wanda kaga yana ta aikin alheri, yana ta aikin alheri, yana ta aikin alheri, to damun abin da ake so ka ta aikin alheri, ka ta aikin alheri, ka mutu kana aikin alheri. To wannan fasanu yassiruhu lil yusra kenan, aljanna. Wanda kuma kaga ya kama aikin banza, an yi an yi ya zama mutumin kirki ya gagara, an yi an yi an yi ya aikata alheri abu ya gagara, yana ta bin barna, yana ta aikin banza, yana ta saban Allah. To ba yanda za ka yi, duk inda ka yi da jaki sai ya ci kara, duk dukan da za ka yi wa jaki kai ya ci kara, wallahi in ya kara sai ya ci. To shi ma abin da aka halicce shi dan shi kenan, ko da kuɗanka ne, sai dai ka ci da ka ce Allah sarki, wani zai tafi, kamar ɗan annabi Nuhu da annabi Nuhu. Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ɗana zo ka hau wannan jirgi mu tafi, jirgin yan aljanna, kar ka zama cikin kafirai. Dan ya ce a qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, ya ce ai zan hau wancan dutsen, gari can wancan dutsen shi zai hana wannan ruwan dufa ne cinye ni. Uban ya ce zo ka hau jirgin nan, zo mu tafi. Dan ya ce a'a. To kaga illar ƙin bin uba kenan. Duk ɗan da ubansa zai ce yi kaza ya ƙi ya yi, ya bi wani ra'ayinsa, to ya ɗauki hanyar halaka da bin layin yan wuta. To shi uba da uwa bin su ake yi a dole, a haƙuri da daɗi ko ba daɗi, kawai a bi su kawai.
Sai dai in sun umarni da sabon Allah ne sai a ce a'a. Ya bunayyar kan mana, kaga ai umarni uban ya bayar, zo mu tafi. Sai dan ya ce a'a, sa'awi ila jabalin, ga can wancan dutsen shi zan hau. Ruwa ne fa dan tufa na Allah ya saki ruwa duniya zai halakar da komai, sai mai imani za a bar, sai wanda suke cikin wannan jirgin. Ta ina zan hau wannan dutsen zai tsare ni daga wannan ruwa. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Nuhu ya ce kai, yau fa ba wani wanda ya isa kuɓuta daga wannan umarni na Allah, lamari na Allah. Wannan ruwa na dufa ne zai gama duk duniya, sai ya halakar da kowa, sai wanda ya shiga wannan jirgi, man rahima, wanda Allah ya mai rahama. Yayyayi dan nan ya zo ya biyo shi, ya ƙi bi ubansa. To kaji sakamakon wanda bai bi ubansa ba kan aikin alheri. Hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Ana gama magana sai ga igiyar ruwa mai ƙarfi ta tafo falau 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 falau, ta shiga tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, kurin sai dai na ganinsa. Fa kana min al-mughraqin, sai zama cikin wanda aka nitsar da su, ruwa ya nitsar da shi. Zance ya ƙare, ya tafi, ya mutu a wuta, ya mutu yana ɗan wuta. Ɗan annabi yana wuta, annabi ya kira shi. Shi kuma uban Allah ce ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alaik wa ala umamin mimman ma'aka. Bayan an gama ruwan tufa na Allah ce wa qila ya ardu bla'i ma'aki, ya ke ƙasa haɗiye ruwanki, haɗirɗiye ruwanki, wa ya sama'u aqli'i, ke kuma sama riƙe ki daina ba da ruwan, wani abu sai Allah. Daman shi ya ce ka san ruwan tufa ne da ya zo malam, ƙasa ce Allah ce ki ta bulbular da ruwa, ke kuma sama can ko ruwa, ƙasa tana bulbularwa, sama tana kawa. Shine ruwan tufa ne, shine duk duniya gaba ɗaya babu inda ƙasa yake ruwa bai shafe ba. Allah ya yi fushi an saba annabi guda ɗaya, annabi Nuhu. Wa ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama wa aqli'i wa ghidha al-ma. Shikenan ruwa ya riƙe kaf. Wallahi malai da kasan ba a taɓa yin ruwa ba, ruwan ya tsotse. Wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi. Allah kenan sai ya ce an gama. Wa qudiya al-amru, ai an kammala komai, an gama komai, is completed, ai an hatta ma masu mutuwa sun mutu. Sai ga jirgin annabi Nuhu shi kuma yana kan dutse, ba abin da ya same shi. Duk ruwan da aka yi shi kuma jirgin iya sama. Wa qila bu'dan lil qaumi zalimin. Allah aka ce nisanta ta tabbata ga mutane waɗanda suke azzalimai, wanda suke kisu ba Allah. To haka abin yake a karamar Allah. In ana karanta maka Qur'ani kana jin kisoshinsa sai kaga kamar ga sunan, amma mai rabo shi yake dacewa. Bari mu dakata anan insha Allah. Wannan shine ƙarshen karatunmu da zamu yi a wannan shekara, sai kuma sabuwar shekara cikin Januwari da rai da lafiya in mun samu dama, in kuma mu samu dama ba sai bayan Ramadan, saboda Ramadan din a watan February za a yi insha Allah. So muna da yan tafiye-tafiye, in Allah ya kaddara aka je lafiya aka dawo lafiya, mu da dan sauran lokaci ma dan taba kaɗan kafin Ramadan. In kuma lokacin ya ƙure to sai dai a watan Shawwal in muna da rai sai mu zo mu sake saduwa. In kuma Allah bai yi ba, muna godiya wa Allah akan duk abin da ya mana na alheri. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.